Hausawa sun ce rikicin duniya da mai rai ake yi. Wato Nura M Inuwa ya ja tawagarsa na mawaƙan Hausa wato domin marawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya a shekara ta 2023. Domin samun cikakken bayanai, sai ku biyo mu ta wannan sabon channel ɗin mai suna Arewa Star Hausa TV. In kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna lambar kararrawa, za mu sanar da kai da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin fina-finan Hausa, wato Nura M Inuwa, yana ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar 13-13 wanda suke tafiya a ƙarƙashin jagorancin a cikin ƙungiyar, wato Dauda Kahutu Rarara. Jiya da daddare ya saki wani sabon bidiyo a shafin shi na Instagram, ya sanarwa da masoyansa iya cewa, "Ni Nura M Inuwa ina mai farin cikin sanar da masoyana, a halin yanzu ina da nima sabuwar tawaga domin marawa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya a jam'iyyar NNPP domin tsayawa takarar shugabancin ƙasar Najeriya a shekara 2023." Wannan bidiyon mai ɗauke da sanarwa da Nura M Inuwa ya yi ya saki a daren jiya ya so ya tada hankalin mambobin ƙungiyar 13-13 baki ɗaya, domin kuwa hankalin karkata sanarwa da Nura M Inuwa ya yi. Duk da cewa kafin yanzu ba a sanar da ƙungiyar da Nura M Inuwa ya haɗa ba, amma sun san cewa shi mawaƙin Nura M Inuwa yana da wani tarihi guda ɗaya a rayuwarsa ta duniya. Wannan tarihin kuma duk makusantansa, ma'ana wanda suke tare da shi, sun san wannan tarihin. Tarihin kuma wanda yake da shi ƙwaya ɗaya ce. Duk abin da Nura M Inuwa ya furta a da bakinsa, to tabbas cewar sai ya aikata wannan abin. Idan ba manta ba, a baya shi mawaƙi Nura M Inuwa, a lokacin da ake guguwar sauyi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Nura M Inuwa ya fitar da wata tawaga na musamman domin taya Alhaji Abubakar yaƙin neman zaɓen shugabancin ƙasa Najeriya a baya. Wannan jajircewa da ya yi da kuma da goyon baya na musamman tare da harhaɗo wasu tawagar ta janyo Nura M Inuwa ya shiga ruɗani a ƙasar Hausa sakamakon da saki na musamman wancan lokaci. Wato waƙar ta tayar da hankalin magoya bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokacin. Wato waƙar da Nura M Inuwa ya saki wancan lokacin ta tayar da hankali sosai, don mutane da dama sun yi baya sun koma bayan Atiku Abubakar. Akwai sauran ƙarshen labaran za mu sakar muku nan da haƙuri, ku bibiye mu cikin wani sabon namu mai suna Arewa Stars TV. Za mu ƙara sanar da ku wannan sabon labarai wanda muka gabatar da shi a wannan lokacin. Mun gode.